Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai alfarma.
Masu kallon sauran mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka mu a yau. Wannan shiri dai kun sani da kanku cewar shiri ne da yake kawo muku waɗansu al'amura da suke faruwa a faɗin duniya, kuma mu tsatsefe su mu ga menene ya cancanta a ce al'umma sun fahimta. Insha Allah za mu karkata akalanmu ne Gabas ta Tsakiya. Kun san a 'yan kwanakin nan an tsagaita wuta a yayin da Donald Trump na Amurka ya yi ƙoƙari na ganin cewar a dolen dolen Netanyahu, a firaministan ƙasar Isra'ila, ya karɓi wannan tayi da aka yi masa domin a tsagaita wuta, bayan a shugabannin ƙasashen Larabawa sun yi ruwa sun yi tsaki wajen ganin cewar a dole a kawo tsagaita wuta a wannan ɓangaren na Gabas ta Tsakiya, kuma a tsaye da kashe al'umma da ake yi, sannan ƙasar ma Falastinu a bata yancin gashin cin kanta, ita ma Isra'ila su samu a ƙasarta wanda za ta mallaka. Sai dai abubuwan sun zo da ɗan cikas, ko da yake yanzu haka an je, shi Donald Trump ɗin ya je Isra'ila, ya yi magana a fadan a can Isra'ila ɗin, musamman a majalisar dokokinsu, an da ya yi bayani kan yadda abubuwan suka kasance na tabbatar da tsagaita wutan. Sannan sojojin Isra'ila sun ja da baya sosai daga zirin Gaza, amma akwai matsaloli a ja da bayan. Sannan Isra'ila kanta ta ce ba za ta yadda ta bar wani ɓangare da ana suke da iyaka da ƙasar Misira ba, saboda ta nan wajen a za a iya shigowa da waɗansu abubuwa, kuma ta taƙaice motocin agaji wanda za su shigo domin a je a ba wa waɗannan Falastinawan waɗanda suka rasa matsugunansu agajin kayayyakin abinci, yara da kuma manya da kuma tsofaffi da matasa. Sai dai yanzu haka labarin da su Falasɗinawa suka samu na cewa an yadda za a sako fursunonin yaƙi waɗanda ita Hamas ta riƙe, sannan kuma za a sako dubbannan su mazauna can a yankin su 'yan Hamas wanda aka riƙe su a gidajen yari, za su sako su akan yarjejeniyar da aka tsaya kenan. Sannan an je ƙasar can ƙasar Misira, an da aka zauna da Donald Trump da kuma sauran manyan shugabannin ƙasashen Laraba sama da guda 20, aka tabbatar da yadda za a yi da wannan zirin na Gaza. Al'umman ƙasar Gaza suna ta komawa a ƙasarsu domin su ga cewa an cimma buri na ganin an bar su a matsugunansu wanda suka gada tun tali-tali. Sannan su Isra'ilawan sun ce su ma akwai abin da ya kamata a ce sun yi, har ma ita Hamasin ta kashe waɗansu mutane. Kai dai za ku ji dai a cikin rahotannin da za mu sanya muku a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka mu a yau, wanda ni Muhammad Garba nake jagoranta. A hannuna na wanda yake kiyaye tafiyar da wannan shirin shine babban yaya Alhaji Ali Danash mai fashin baki. Ali Danash, salamu alaikum, barka da shigowa.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Garba, an gaishe ka, na gaishe da waɗanda suke bayan na'ura, wato Marius da Serge kenan ko, da Musa ma yake mataimakin su ne. Na miƙa gaisuwa kuma zuwa ga directeur général
Fatima Hassan ko?
Eh, da fatan ta samu lafiya ƙwarai da gaske. Eh, muna tuna cewa lafiya yayi kuma.
Insha Allah.
Babban aminin mu mai taimakin wato Abubakar.
A can ƙasar Amurka.
A ƙasar Amerika, wato na kira shi Abubakar ya.
To madalla yana.
Kuma ta musamman zuwa ga masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci. Eh, kuma koyaushe muna da tunatar da su cewa akwai layi.
Eh, akwai layi, kuma wanda suke cikin ƙasar Kamaru za su iya aiko mana saƙonni ta wannan layi na MTN, kuma sannan waɗanda suke can ƙasashen ƙetare za su iya buga alamar shiga ƙasar Kamaru. Wannan lambar shiga ƙasar Kamaru shine alamar tarawa 237, za a shigo insha Allah, sai a turo da saƙonni
da a nan birnin Duwala kuma da kewayen shi gaba ɗaya kuma za su iya ganin shi wato ta
Yawa, da kuma ɓangaren mu na yanar gizo gizo, an za su buga bkmhausa.com insha Allah.
Duk dai za su samu Lokaci.
Za su samu ko?
To muna fatan dai za su zo su turo mu da saƙon su a kowane lokaci. Saƙon da yake taimaka mu.
Musamman bkmhausa.com nan a site internet namu ne. Sannan za su iya kama mu kuma ta a yanar gizo, wato a shafin sada zumunta a hannunsu a ko'ina suke a faɗin duniya. Idan suka Bakandamiya TV, insha Allah za su ga mu a YouTube, Facebook da kuma Instagram da sauran ɓangarorin.
To madalla Alhaji Garba, madalla ƙwarai da gaske. Na muku godiya kuma da gayyata da ake a kowane lokaci, kuma da irin yadda da al'umma masu zama suna kallon mu suke kawowa dangane da yanda Bakandamiya take watsa labarunta da shirye-shiryenta na fahimtar da mutane akan cewa kafin dai ka ɗauki wani abu, wato labari mai mahimmanci, to ka binciki a A wani waje aka yi wannan al'amari, wani irin siyasa ake a wannan waje, kafin ka tsaya kan labarin da ake kawo.
Sai ka yi bincike a kai. Amma babban yaya, kana ce kamar gayyatan ka ake, kai fa kamar kana mazauni kamar ma'aikaci ne a wannan gida ɗin. Ka gane ko? Insha Allah kuma mun tabbatar da kai a yawa domin
To wannan kaga an bani matsayi na sosai kenan.
Yawa.
Yanzu dai wato aikin nauyin ɗin ya daɗa.
Ya daɗa karuwa.
Eh, babu wani.
Yawa, saboda haka Yawa.
lokacin da aka kira ka shi kenan shi. Kawai wato lokacin ka dai, ɓangaren lokacin ka gaba ɗaya za mu
Yawa, domin duk fashin baki da sauransu duk kai muka danka wannan al'amari.
Babu laifi.
Yawa.
Madalla, madalla, na gode ƙwarai da gaske da wannan yadda da aka nuna mini a Bakandamiya.
To madalla, madalla babban yaya. A kasancewar a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023 matsaloli suka dinga faruwa anda Isra'ila suna zaune kawai aka zo aka duro musu suna shan iska da sauransu. Tun daga lokacin aka ci gaba da kashe al'umma a zirin Gaza. Me za ka faɗa akan wannan al'amura da ya faru, musamman na kashe al'umma, kafin mu zo yadda yanzu Donald Trump ya tsaya kai da fata da kuma sauran shugabannin duniya suka yi ƙoƙarin ganin cewa an tabbatar da zaman lafiya a wannan
To a taƙaice dai, kafin mu faɗi wannan al'amari, shi mu kawo musu ɗan ƙanƙanin abubuwa da yake tsakanin ita Hamas ɗin da kuma wato Isra'ila.
Isra'ila.
Zaman su, wato zama ba a zaman lafiya tsakanin su.
Zaman doya da manja suke.
Zaman doya da manja kenan, kamar yadda Hausawa suke faɗa. Domin abin da ya raba su, kasan da akwai Hamas ko kuma jama'iyyan wannan, ya sunan shi, Abbas, Mahmud Abbas, wanda shi kuma yake ɓangare wato Cisjordanie. Cisjordanie, wato shi zama wato jama'iyyu guda biyu ne. Daga da na Hamas Falastinawa, wanda ita ne Mahmud Abbas ke shi Isra'ila Wato suna amfani da ɗan ɓangare guda biyu da aka ba ma Palestine ba tare da kasancewa su ƙasa mai zaman kanta ba, wato ba tare da dai suna da ɗan gwaje dai, kuma ba za su yi komai ba shi dai da ra'ayi a duniya gaba ɗaya, wato Majalisar Ɗinkin Duniya kuma da Isra'ila ɗin da take makwabciyarsu ne a duk filin wannan abin.
Da na Hamas da kuma na Falastinawa. Wanda ake gani kamar ita ce aka bata a hukumance ko?
Shi kasance cewa wato Hamas su suna da nasu ra'ayi wanda ya kai su da cin zaɓe a wannan Bande Gaza, wato zirin Gaza kenan. Su suka ci zaɓe sosai sosai, domin a nasu kundin suke ce in dai Isra'ila sun kasance ba su yarda da mu kamar ƙasa mai zaman kanta ba, mu ma ba za mu yarda da ita akan ƙasa mai zaman kanta ba.
In ji su Hamas.
In ji su Hamas. Kaga a nan suka bambanta da jama'iyyar wannan Mahmud Abbas, wanda shi yake ce a ko da ke ba su yarda da mu a matsayin mu na ƙasa mai zaman kanta, mu kan mun yarda haka.
An bar mu a hukumance.
Eh, a hukumance. An bar mu a hukumance, muna zaune dai kawai haka.
Da hanyar In ma an kashe mutane ma ba ruwansu.
Wato ba ruwansu. To kaga abin ba zai daidai ba. Wato kenan kana tuna cewa Hamas ita kam a kowane lokaci tana tsaye ne daram don ta yaƙi da Isra'ila a kowane lokaci. Kaga in suka bari lokaci yake ta ficewa, lokaci na ta ficewa, wato al'umman Palestinawa da suke Bande Gaza su ne suka fi shan wuya a kowane lokaci. Isra'ila kuma ta wannan ɓangare tana amfani da wannan damar da ake bar mata dai a Eh, tana abin da ta ga dama, tana maimaye su filaye, tana maimaye filaye wanda aka bar shi akan cewa wata rana dai za a dawo kan tsohon dokan da aka yi cewa Palestine da Isra'ila su kasance ƙasashe biyu masu zaman kansu.
Tana abin ta ga dama. Duk ta mamaye ko'ina.
To a wani lokaci shi ga shi su zo su gani kamar a duniya ta manta da Al'amari.
Ta manta da wannan al'amari. Ashe
Kaga sai gansu da tuntuɓan duniya ya waɗansu irin lokutuka, kamar irin wannan lokaci su kaɗan suka sa abin da suke sha a kowane lokaci.
Isra'ila na shiga su kashe su. Isra'ila na tsare musu kuɗaɗen su na haraji da yake dole kayan su ta Isra'ila.
Kuma su ba dama su sai kayan yaƙi, su sai komai da komai.
Kuma ba su da dama.
Ba za su sai komai.
Yaƙi da kuma
Sai dai taimakon su kawai ake.
Suna kuntuka musu ƙwarai da gaske, wato abin na damun su har ya kai su da wata rana, wato 7 ga watan Oktoba, su ga cewa duka mun duniya ta manta da wannan magana.
Su ne su ma suka zo.
Suka afka ma Isra'ila babu ya Isra'ila cikin
Aka kashe wajen mutane 200 da yan kai.
Da 200 da yan kai, waɗansu suna cewa Yawa, aka kashe a wannan lokacin, suka yi filme, suka ɗibi mutane Da suka je suka yi kariya da su, suka ajiye su su ma.
Da 70. Na ɗiba. Tun daga wannan lokacin aka shiga kisan kiyashi ko?
Daga wannan lokacin ne Isra'ila ta ce ta lashe takobi, yanzu kam Yaƙi, kuma yaƙin da za ta shigar da saboda ta murƙushe Hamas ne.
Za ta murƙushe su gaba ɗaya. Gaba ɗaya ma a ce.
Abin da yake ba mu mutane mamaki ko kuma masu lura da abin da yake fitowa na siyasa a wannan lokaci, da kamar wuya ka bambanta Hamas da Balarabe da yake raye a
A wannan zirin Gaza ne.
Zirin Gaza, domin mutane da kun ce ba su damar yin sojoji ba, to ba su da sojoji.
Amma kuma ga su nan kuma an yi ta kashe su. In ka kula, an kashe dubbannai dubbannai, sama da 70,000 aka kashe, amma kuma
An gagara ma ɗauko waɗanda aka ɗauke su kamar kariya, wanda yanzu aka ke ta cece kuce akan cewa a bar su.
To yanzu za mu je mu saurari wannan rahoton an da su al'umman wannan Gaza ɗin suke ta farin ciki na ganin cewa an yarda da yarjejeniyar da aka yi tsakanin Hamas da kuma Isra'ila na tsagaita wuta, sannan domin dawowansu a gurabensu na mallaka ko wanda suka gada tun iyaye da kakanni, tun tale-tale. Ga wannan rahoton da RFI suka haɗa mana.
Jami'an Hamas sun tabbatarwa da majiyoyi da dama cewa wakilansu sun miƙa saƙon amincewarsu da batun tsagaita wuta a yaƙin da aka kwashe sama da shekara guda ana gwabzawa da Isra'ila a Gaza. Sun miƙa saƙon ne a Qatar da ke zama mai shiga tsakani a tattaunawar zaman lafiya da aka daɗe ana dakon sakamakonta. Kafafen yaɗa labarai da dama sun rawaito cewa jagoran wakilan Hamas, Khalil Alhayya, shine ya miƙa saƙon amincewar ƙungiyar Hamas kan yarjejeniyar ta tsagaita wuta. Bayanan da suka fara fitowa a baya-bayan nan dangane da cimma yarjejeniyar tsagaita wutar su nuna cewa Isra'ila za ta saki Falasɗinawa 50 akan kowane Bayahude guda ɗaya wanda Hamas ta yi garkuwa da shi. Har wa yau ta amince cikin kwanaki 42 na farko bayan amincewa da ita, sojojin Isra'ila za su janye daga unguwannin jama'a, yayin da za a baiwa Falasɗinawa damar komawa gidajensu da kuma ba da damar shigar da kayayyakin agaji da suka ƙunshi motoci 600. Yarjejeniyar ta ƙunshi buƙatar Hamas ta saki ɗaukacin sojin Isra'ila wanda take garkuwa da su domin ganin an saki wasu ƙarin fararen hula Falasɗinawa. To sai dai a ƙarƙashin yarjejeniyar, Isra'ila za ta ci gaba da kula da mashigar Philadelphia wanda ke iyakar Gaza da Masar, duk da buƙatar ƙungiyar Hamas na janye dakarunta a wurin.
A wannan rahoto ne da RFI Hausa ta hada domin sanin me yake faruwa a wannan zirin Gaza. Me ka fahimta akan irin murnar da su waɗannan matasa suke yi na ganin cewa an yarda da wannan yarjejeniyar da aka kulla a can Doha, a can ƙasar Qatar?
Wato ko da ce dai babu abu da yake nuna cewa lallai kuwa Hamas daga wannan yarjejeniyar da yaƙi je kaji tsakanin su da Isra'ila, domin muna tuna cewa ƙarshen wannan yaƙi shi dai a ba ma Falastinawa ƙasar su su kasance ƙasa mai zaman kanta a kowane lokaci. Amma kuma ai a cikin yarjejeniyar da shi Donald Trump ya miƙa ma Hamas, ya ce su bincika su gani, to ɗigo ne har guda 20 da ya sassaka a kai. To a daga cikin ɗigoguna guda 20 ɗin da akwai ɗigo ɗaya wanda aka fi ƙarfafawa a kai, wanda shi kuma shi wannan ne su Hamas ɗin suka fara yarda tukuna, wato shine sako waɗannan Yahudawan da aka ɗauka aka yi kariya da su. Sai suka ce su yadda za su sako su, to sako su ɗin kuma suka ce ba za su iya sako su ba shi dai ko sojojin Isra'ila sun janye daga wannan ɓangare, wato ko da ba su janye duka ba, su janye dai su ba su dama inda za su ɗauko su su je su miƙa musu. To kaga wannan sai jawo kuma wani ɗigo kuma na daban wanda ake tuna lokacin da za a zo a zauna a yadda akan cewa ga yanda Isra'ila za su Janye. To wannan al'amari da ya kai da haka ne, shi Donald Trump shi kuwa cikin farin cikin shi da murnan cewa lalle kuwa abubuwan shi suna tafiya kamar yadda yake so, nan da nan shi kira a Premier Minister, wato Netanyahu kenan, ce to daga yau ka tsagaita yaƙi, ka tsagaita jefa bomba a wajen Palestinawa har sai an samu ka ba da dama inda za a fito da waɗannan mutane da suka ɗauka suka kama su a kariya. Wannan kuma abin ya zama mishi dole, domin dangunansu da suke nan a Isra'ila suna nuna musu rashin ƙauna ƙwarai da gaske. Kullum suna waje, kullum abin da suke tambaya kenan a kowane lokaci. Ba haka kuma she suka tambayi cewa in an yi haka to lalle ko za a bar musu kuma hanya zuwa ga abinci. To kaga Isra'ila tana amfani da rashin barin abinci ya shiga kamar makami, wato abincin ma da Palestinawa suke a ci shi suna amfani da shi kamar makami ne na yaƙan su, domin har su kai da hana abincin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da izinin cewa a shigar a ciyar da Larabawan Palestine. To kaga wannan al'amari ya kai da dole ne Isra'ila da shi an zare mata ido ƙwarai da gaske kafin ta yarda da wasu al'amura.
To yanzu kai kana ga cewa wannan yarjejeniyar da aka kulla ko ba da wannan fursunoni na yaƙi daidai ne tsakanin wannan ƙasashe? Idan ma an ba zaman lafiya za ta wakana?
Mu fa har yanzu muna kan cewa zaman lafiya da za ta iya wakana na dindindin a wannan ɓangare shi kuwa an kai da cewa Isra'ila tana da ƙasanta mai zaman kanta, kuma Palestina suna da ƙasarsu mai zaman kanta. Wannan ne za a kai cewa lokacin ɗin dokan Majalisar Ɗinkin Duniya yana aiki a kansu su duka daidai da daidai. Wannan babu wani cewa wannan bai da wani matsayi na musamman, ni nan na da matsayi fiye da shi, wato kenan duk wani doka ni ne za a fara bi kafin a je a fara shauran ɗin ne za a iya a yi da shi. To kaga
Na'am, Ali da wannan irin abubuwan da duniya suka yi biris, shin an taɓa yi a faɗin duniya wanda a lokacin da aka yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 a can ƙasar Amurka, an taɓa yi wata ƙasa a nuna mata ƙememe, duk ƙasashen duniya su haɗu su yi rubdugu a kanta, su nuna mata, su nuna cewa siyasar duniya ba ta buƙatar wannan, kuma dole wannan ƙasar ta yarda, kuma gashi kuma an yarda? An taɓa yi a tarihi?
A gaskiya a binciken tarihi kam za a samu da kamar wuya a ce an samu wata ƙasa, wato an samu dai tsakanin, wato nake ganin Indonesia da wata ƙasa da take cikin tekun Indian na ake kiranta Ocean Indian, wanda Indonesia ne take riƙe da wannan tsibirin ɗin a kowane lokaci, kuma yaƙin ɗin ya daɗe har ya daɗe, wato sunan ƙasan yana guje ni ne wallahi ƙwarai da gaske, wanda da Majalisar Ɗinkin Duniya ta haɗu aka zantar da cewa dole ne Indonesia ta bar wannan ƙasar ta yi zaman kanta, har aka kai da cewa in Indonesia ma bata ba za a je a yaƙe ta. Kuma a wannan dokar ɗin ya sa cewa aka saka gwamnati, kuma Amerikawa ne suka zauna suka tafiyar da wannan ɓangaren duniya ɗin, har yanzu aka samu aka yi zaman lafiya a wannan ɓangaren duniya ɗin, wato daga Indonesia zuwa ya sunan ƙasar Timor.
A ƙasar Timor.
Timor, yawwa, ƙasar Timor. To kaga banda wannan, wato ba a taɓa samun wata ƙasa wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna cewa lalle kuwa saboda wannan al'ummar ɗin, saboda su ne aka ƙirƙiro Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar Yahudawa da Isra'ila sunan ba. Domin abu ne tun somi ƙasar nan Palestine ne aka zo aka same ta, aka raba, aka ce ta yarda da yardanta, aka yi sayin takardu kuma da kuma ta yarda cewa ta ba ma Isra'ila ɓangare guda ɗaya. Suka dinga tsokanan faɗa har ya kai da yaƙi, aka yaƙi shi su haura su shiga su yanka, in an yaƙi su haura su shiga su yanka, har ya kai da cewa suka ci su maimaye gujin gaba ɗaya, wato Palestinawa suka yi hijira gaba ɗayan su suka fita wannan ɓangaren duniya suka tafi. To kaga har ya kai da cewa yanzu dai a hankali a hankali shi kan shi Yasser Arafat da ya soma wannan yaƙin, ai daga Kuwait ne ke ga ya soma wannan yaƙi, an ɗauke shi a matsayin ɗan ta'adda kafin a tabbatar da shi cewa ya lalle kuwa wannan in dai muka zauna ka waɗannan mutane ba za mu samu waɗanda za mu so za mu zo su yarjejeniya da su ba har suna kai ma al'ummar su, wato irin yaƙin da ba zai iya karewa ba, ba za tuna karewa, domin duk wani yaƙi yana iya farawa da kisa ne na mutum ɗaya, amma kuwa ba zai iya tsayawa ba shi an zauna kan tebur an yarjejeniya an yayyada da wasu abubuwa.
To Alhaji Adana shi ba mu je mu saurari wannan rahoto kuma da RFI ta sake haɗawa musamman akan a yarjejeniyar da aka yi ɗin kuma da miƙa su waɗanda aka garkuwa da su, wanda Hamas ta Ta yi garkuwa da su, ta miƙa su ga Isra'ila, sannan kuma Isra'ila ita ma ta sako dubbannan su wanda aka yi garkuwa da su ko wanda aka kama su, wanda aka zalunta a can ɓangaren Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton musamman.
Hamas ta sako mutane 20 da ta yi garkuwa da su shekaru 2 da suka gabata ƙarƙashin wata yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta ƙulla, a wani babban mataki da ake ganin zai kawo ƙarshen yaƙin da aka shafa shekaru 2 ana yi a zirin Gaza, wanda ya laƙume rayukan dubun dubatar Falastinawa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta karɓi dukkanin mutanen da aka yi garkuwa da su, waɗanda ƙungiyar agaji ta Red Cross ta yi jigilar su daga Gaza zuwa inda iyalansu ke dakon ganin su a Tel Aviv, inda suka riƙa rungumar juna ana kukan farin cikin yaushe gamo. Fursunonin Falastinawa da Isra'ila ta sako a wani ɓangare na yarjejeniyar sun isa zirin Gaza da gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye, inda aka hango su kawunansu a aske, wasu kuma daga cikinsu sun kasance a rama sosai. A Gaza, kimanin mutum 12 fuskokinsu a rufe kuma sanye da baƙaƙen kaya, waɗanda ga dukkan alamu mambobin Hamas ne, suka isa asibitin Nasir domin karɓar fursunonin Falasɗinawa da Isra'ila ta sako. Fitowar Hamas a wannan Litinin tare da mayaka da suka tara asibitin Nasir ya nuna cewa akwai yiwuwar za a sha wahalar shawo kan damuwar Isra'ila game da ƙungiyar ta masu kishin Islama a Gaza, inda take mulki tun shekarar 2007. Sakin mutanen da aka yi garkuwa da su da Falasɗinawa wani muhimmin al'amari ne na matakin farko na yarjejeniyar makomar Gaza da aka cimma cikin makon jiya a birnin Sharm el Sheikh na ƙasar Masar, inda ake gudanar da taron makomar wannan yanki a wannan Litinin, wanda shugabannin ƙasashe sama da 20 ke halarta. Harin da Hamas ta kai na ranar 7 ga watan Oktoban 2023, wanda ya kashe mutane 1,200 tare da yin garkuwa da 251, rana ce mafi muni ga Yahudawa tun bayan irin kisan kiyashin da aka yi musu a lokacin yaƙin duniya na biyu da ake kira Holocaust a Turanci. Hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama da ruwan bama-bamai ta ƙasa sun yi barna mai munin gaske a zirin Gaza, lamarin da ya sanadiyar mutuwar Falasɗinawa sama da 67,000, baya ga haddasa bala'in jin kai da ba a taɓa gani ba a tarihin wannan yanki. Yayin da ya shiga majalisar Knesset, Trump ya ce Hamas za ta bi wani tanadi ƙarƙashin shirinsa na kwance ɗamarar makamai, ko da yake ƙungiyar ta yi watsi da hakan tun ma kafin Falasɗinawa su sami 'yancin komawa matsugunansu. Donald Trump dai shine shugaban Amurka na huɗu da ya yi jawabi a Majalisar Dokokin Isra'ila ta Knesset, bayan Jimmy Carter a 1979, sai Bill Clinton a 1994 da kuma George Bush a shekara ta 2008. Kuma a wannan karan an ga yadda 'yan majalisar suka yi wa Mr. Trump tarba ta musamman. A jawabin da shugaban Knesset Amir Ohana ya gabatar, ya ce Isra'ila ta lashe takobin mara wa Trump baya don ganin ya lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel a shekarar 2026. Motoci da dama ne ɗauke da wasu Falasɗinawa kusan 2,000 da ake tsare da su daga gidajen yarin Isra'ila suka isa zirin Gaza. Yawancin fursunonin, rahotanni sun ce sojojin Isra'ila sun kama su ne a lokacin yaƙin Gaza, inda 250 daga cikinsu ana tuhumar su bisa zargin suna da hannu a munanan hare-haren da aka kai cikin ƙasar. Sai kuma sauran da ake tsare da su bisa dalilai da gwamnatin ta Yahudu ta ce sun aikata laifukan da suka shafi tsaro. Yayin da aka kwashe shekaru 2 ana yi wa zirin Gaza barin makamai ta sama da ƙasa, kusan ɗaukacin mutanenta miliyan 2.200 ne suka rasa matsugunai.
Na kamar cikin kayan sanyi ko?
Da kamar wuya ka sai da irin al'amura kan, wato abu na ficewa a gaban duniya, idon duniya gaba ɗaya, wato irin zalunci irin wanda kake gani ake ce fursunonin man da aka bar su a rame, kansu a aske, wato ana nuna cewa lallai ko suna cikin wahala. Kuma su waɗannan wanda aka kama aka yi kariya da su, kaga su sun dawo da lafiyarsu da ƙarfin su ƙwarai da gaske, suna masu tsalle, suna rungumar 'yan uwansu, suna masu farin ciki ƙwarai da gaske. Abu dai da ya bani mamaki, wato tsawon shekaru 2 da ita Isra'ila ta tsaya tana wannan yaƙin, ba ta iya ta kwato waɗannan mutanen ba.
Kuma a nan zirin Gaza nan suke zaune. Suka ce sun kashe duk waɗansu sama da 60,000, sama zuwa ma 70,000 da
To kaga miliyoyin mutane da suka saura kuma bayan kisan gillar, kisan kiyashi da aka musu ko?
Da aka yi, domin sun fi miliyan 2 a wannan.
Wannan ma wanda suka rasa matsugunan su ne fa a nan zirin Gaza.
Eh, to kaga shi kaga dan wajen din, wato ai bai da bambanci da gidan yari ai da fursuna, wato ba dai ba danga ne kuma ba kwano a nan, amma kilomita 10 ne akan kilomita 40 shi ne fa zirin Gaza ne gaba.
Tambayan da nake so na yi maka a nan, me yasa tuntuni Donald Trump yana da izini ko kuma shugabannin ƙasashen Amurka suna da izini na dakatar da wannan murƙushe mutane da ake da kuma cin mutunci da cin zali da Isra'ila take, me yasa ba su iya dakatar da wannan abubuwan ba sai da abin ya ci tura?
Haka ne, Donald Trump shi kan ma a yayin da ya ɗauki mulki shi ne, wato wa'adi na biyu kenan da ya sake ɗauka, domin a tsakiyar nan an bankare shi tukuna, yanzu ya zo ya ɗauki kuma na biyu, da yake ce daga ya ɗauki wannan ya ce abin da zai fara zai tsayar da yaƙin Isra'ila, zai tsayar kuma da yaƙin Ukraine da Rasha. To kaga wannan abin, wato kila wannan ne ma ɗan shauran maganan da ya yi ne ma ya kai da cewa har ya sa ido akan maganar ita band Gaza ɗin, wato na Palestinawa. Ba don haka ba, to daga cikin ma shugabannin Amurka da suka fice ma, na ga Donald Trump yana daga cikin waɗanda suka fi tsanani dangane da wannan al'amari ne. Wato kamar dai yana da jinin Yahudawa a cikin shi, domin yana da wanda ya fi tsanani akan wannan magana, akan cewa shi kam tun da ma kafin can da aka raba abin, ai Jerusalem na an raba ta kashi uku, ai aka ce a wannan kam za ta zauna haka ba headquarter.
Kamar shi ne ma tsokalo matsala an da ya ba wa su Yahudawa
a ya ciro
Jerusalem.
Jikadin shi Kuma ya ce zai dawo da su Jerusalem.
ya ce su dawo nan.
Ka duk wannan, wato a wancan mandan shi farkon mulkin sa.
A wancan
Nuna cewa shi nan wato ba zai iya nemo wani shiri ba da Larabawa, wato kamar dai yana daga cikin wannan jama'iyya wanda ke da tsanani na ƙwarai da gaske, wanda ta tunkuɗa Netanyahu a cikin irin matsalar da yake ciki yanzu nan, domin abubuwa da yawa a ƙarshe ya kasance bai cika ma
To yanzu da aka yi ƙoƙari aka yi magana tsagaita wutar nan, yanzu kai kana ga cewa ya cancanta duniya su dawo kan Netanyahu domin kisan kiyashi da ya yi, kamar Hitler ne. Hitler ma irin wannan kisan ya yi.
A kan shi aka so ya mishi shari'a.
To, ya za a yi duniya yanzu, ya za su yi da Netanyahu irin wannan zub da jini da aka yi?
kuma an yi ta A gaskiya kam Netanyahu yanzu haka ma yana ko takardar da aka yi na kotun duniya da ta takarda akan cewa duk inda aka gan shi a kama shi. Somi da aka tabbatar cewa lallai ko wannan ba yaƙi yake yi ba wannan ƙasar da wannan ɓangaren ƙasa ba, ko kuma wannan ɓangaren duniya ne ma yake ya hallata ya wato ya kashe kabila guda ɗaya, ya share ta a doron ƙasa na duniya, wato Palestinian a kowane lokaci. Kuma wannan abin gara mu dusa tunatar da
masu kallo sauran mu
ko da saura cewa wanda ya soka ƙara akan wannan al'amarin ma, saboda a tabbatar da cewa lallai ko Netanyahu nan neman kisan gilla yake so ya Palestine, wato Afirka ta Kudu kenan. Lokacin Ramaphosa nan shine ya kai ƙara, ya zuba kuɗin shi, zuba kuɗin ƙasar shi, ci abin da ake nan bai zama kuma ya ci shari'a, har aka ba ma takardar Donald Trump akan cewa duk shi Netanyahu akan cewa duk inda aka gan shi to a kama shi a kai shi gaban shari'a. Wannan ya nuna cewa har yanzu nan an dai da dama aka kama Netanyahu, dole ne a kai shi shari'a, a je a mishi shari'a kan irin kisan da ya yi. Wato da ko wani abu da ake ce ramukon na gayya, yadda ake ce maka in dai Yawa, ya fi na gayya ciwo, amma ke ce in dai hannu aka yanke maka, maka yanke hannu.
Ya fi na gayya ciwo ko?
Ba tare da kai a yanke hannu kai kuma ka je ka yanke mutum wuya ba, ka yanke
To kai wato kai shari'a daidai wa daidai.
A daidai wa daidai, wato ake cewa shari'an da Isra'ila suka yi akan abin da Palestinawa suka yi musu a 7 ga watan Oktoba nan bai yi daidai ba, ya fici gona da iri, kamar da Hausawa suke faɗa, kisan ɗin ya yi yawa, kisan ɗin ya yi yawa. To kaga duk irin wannan al'amarin ana masu ɗora ma yanzu kam a gaskiya yanda aka yi yarjejeniyar nan, komai da komai ya tsaya, za a iya a tuhume Netanyahu akan cewa ya nemi ya yi kisan gilla, ko kuwa ce ma tabbatar ko kuwa ya yi wannan kisan gilla, a kai shi ƙara.
To yanzu idan har aka ce duniya ta gurfanar da shi Netanyahu, kana ga za a tsefe lafiya da shi shugaba Trump?
To a gaskiya wanda zai fara kin wannan al'amarin kuma Trump yana daga cikin wanda suka ki wannan al'amari. Da ce Trump ya yarda da wannan al'amarin, da tafiyan shi Amerika na ai da an kama shi. To kaga Trump yana daga cikin waɗanda suka ƙi wannan al'amari, ki shi bai yarda ba a kai Netanyahu kotun duniya da ake tuhumar shi da kan cewa ya nemi ya hallaka kabila guda da take rayuwa a doron ƙasa. Trump kan wato ko da yanzu za a ci a yi yunkuri a ji a kama shi, na ga Trump ba zai yarda ba. Kuma yana daga cikin masu kujerar naƙi, daga mawuya ɗaya daga cikin masu kujerar naƙi su ki wani abu kuma a yi wannan al'amarin, yana da wuya a ce za a yi shi.
To yanzu ba mu je mu saurari a wannan rahoto kuma wanda yake na rufe an da za a shigo da kayayyakin abinci, musamman a an da ita kuma Isra'ila ita ce za ta zuba idanu, za ta sanya jami'an tsaronta a wannan ɓangaren. Ko me yasa suke haka ba mu sani ba. Mu jira cikin wannan tsatsefe wanda aka yi a wannan rahoto.
Gwamnatin Isra'ila ta ce ba za ta bari a buɗe iyakokin ƙasar Misira da yankin Gaza ba, wato yankin Rafa, a shigo da kayayyaki da wasu abubuwa na buƙata. In ma za ta bari, sai dai a shigo da rabi yadda aka yi yarjejeniya. Kun ga batun tsagaita wutar nan yana samun tasgaro ƙwarai da gaske. Dalili, ta ce an yi alkawari da ƙungiyar Hamas za ta saki mutum 24 gawawwaki, wanda har yanzu ba ta saka ba. Ta saki mutum huɗu, ta ce a daren yau za ta saki mutum huɗu. To har yanzu dai ana jiran a saki wa'innan gawawwakin. In ta ƙara sakan mutum huɗu, sun zamanto saura gawawwaki 14 za su rage. Kuma ƙasar Qatar ta ce tana iyakan ƙoƙari wurin shiga tsakani akan lamarin. Kuma shugaban Amurka Donald Trump na ga ya gargaɗi Hamas ɗin akan ta fasaki wa'innan gawawwakin da sauransu. So muna bibiya dai. Kuma ita ma ƙungiyar Hamas ɗin ta ce ba wai ta ƙi saki ba ne, akwai gawawwakin da neman su take yi, haka kuma yarjejeniyar ya tsara. Ina jin tsoron abubuwan nan fa da ke tafiya, gaskiyan magana gaskiya. So gaskiya batun tsagaita wutan dai ya shiga cikin wani yanayi gaskiya mara daɗi zan ce, wanda ba a so gaskiya, saboda an samu matsaloli da yawa. Yau ɗin nan sojojin ƙasar Isra'ila a yankin Gazan sun kashe mutum biyar, wanda ƙungiyar ta yi zargin cewa yana daga cikin karya ƙa'idoji na tsagaita wuta da aka yi. Ita kuma Isra'ilin ta ce wai suna ƙoƙarin kawo mata hari ne, wanda mun san ba gaskiya ba ne, haka suke yi. To gaskiya is very dangerous yanayin da ake ciki a yanzu batun tsagaita wutan nan. Amma an ce Steve Witkoff da ƙasar Qatar da Egypt suna iyakan ƙoƙari wurin a sorting out duk wani matsala. Har shi ma shugaba Trump ɗin ya ce yanzu za ma a shiga zagaye na biyu ne na tsagaita wuta, to dole a saki wa'innan gawawwakin, a ba da su, a waye waye da sauransu. Abubuwan ba daɗi. Za mu jira mu ga menene zai faru. Muna following dai, duk akwai wani abu za mu kawo muku. Ku following, ku liking, musamman page ina na Facebook, Mamu Yusuf Bamallan. Akwai wani bayani za mu kawo muku. Abun bai mun daɗi ba ne yanda na ga abubuwan suke tafiya. Allah ya kiyaye.
Malam Imam Yusuf Maballi, mun gode ko ka ji maganar da yanzu ya kake ganin yadda aka tsare aka tsara maganar kai agajin nan zai zama tsaiko ga su al'ummar dubban ko miliyoyin mutane suka fito suna zuwa wannan zirin Gazan? Abinci ma zai musu, za a iya kowa zai iya samu ya samu walwala da nishaɗi a wannan ɓangaren.
Daga cikin abubuwan da za a zauna a yi yarjejeniya kai, wato yana da shigar da abinci ƙasan Gaza ɗin da kuma magunguna.
Wanda su aka fi damuwa da su.
Aka fi damuwa da su dama, sake waɗannan mutane wanda aka yi garkuwa da su. Daga wannan kuma janye sojojin Isra'ila, da abubuwan da suka fi ƙarfi kenan daga ciki. Kuma daga da na uku yake na ake tuna shigar da abinci da magunguna, domin asibiti, yawancin asibiti gaba ɗaya a birnin Gaza na Isra'ila ta rusa su a kan cewa tana zargin su akan cewa wai a nan ake ɓoye waɗannan mutane. Ta rurusa asibiti ɗin gaba ɗaya, gashi da hannu bata ciro da waɗannan mutanen ba. Kaga in dai bata bari ba, wato duniyan nan, wato da ko wani irin abu da ake yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, ɓangaren nan da ake ci maka ana iya shigowa a tsibirin Gaza ɗin da mota.
Wato wanda bai shafi Isra'ila ba, wato a Misira yake, ɓangare ɗin ta Misira yake, ɗan daidai ne haka za su iya shigowa. Isra'ila ba ta da dama ta tsaya Misira ta hana mutane shigowa a filin Gaza, domin Misira ba ƙasan ta ba ne. Cikin nan Bande Gaza ba ƙasan ta ba ne. Ta ina za ta
Kaga yanzu ta tsallake wani ƙasa zuwa wani ƙasa.
Ta tsallake wani ƙasa zuwa wani ƙasa.
Domin ta taka doka.
Ɓangaren ta inda duk sauran wajen Isra'ila da take iko da shi, duk wani mashiga da Bande Gaza Isra'ila take iko da shi. Wannan ɗan daidai ne, ɗan kilomita 5 da ko 6 da nan ne kawai ake shiga, don wannan ɓangaren ruwa ne, ba teku ne kawai. To kaga dama in ba shigo da shi ta teku ba, dole za a shigo da shi ta Isra'ila. To Isra'ila sun hana shigowa ta Dole kuma a shigo da shi ta Misira.
Ne dole kuma a shigo ta Egypt.
Ta Misira.
Ya ta Misira.
To nan ɓangaren Misira ne, nan kuma Bande Gaza ne. In an je su janye daga cikin Bande Gaza, ai dole ba za su kasance a wani waje.
To yanzu kana ganin cewa a wani rawa ne shugabannin ƙasashe kamar Qatar, Misira da kuma Erdogan na wanda wani rawa da suke takawa, domin duk abin a hannunsu yake, za su iya taka wata rawa a gaban Donald Trump ne?
A gaskiya farkon taron da suka tambayi Donald Trump, suke ce ya zo ya musu bayani sosai sosai akan abin da yake nufin shi akan waɗansu ɗigon da ya saka a ciki, kamar irin janye
Wasu ayoyin tambaya.
Eh, yawa, ayoyin tambaya, zo musu bayani sosai da waɗansu wurare da ba su fahimta ba akan cewa wato kenan kake gani su ne suke tafiyar da, amma su ne suke ce ma Hamas ga irin abin da zake yadda saboda ku samu mafita, kan ga irin abin da zake yadda, kamar masu shawara ne suke ma shugabannin Hamas. Donald Trump ya fahimci wannan, dole shi ne ya yi da su. In bai da su ba, in dai yana nema har yanzu yana neman wai lamba, a ce wai shi ne ke da lambar zaman lafiya a duniya har yanzu. An tashi daga shekara 2020.
Dan an ba wata.
A ba wata ya fice, yanzu kuma ya koma kan shekara
Amma ba ka ga cewa idan ya dakatar da wannan abin, ya dakatar da na Zelensky da kuma Vladimir Putin, ba ka cewa a gaskiya ya taka rawar gani ba?
A to wa zai ba shi in dai wannan kawai yayi, ba irin da yadda ake faɗa ba, ai ba wannan kaɗai ba ne matsalolin da suke duniya. Shi kan shi ya kasance duk daman da aka ba ma 'yan gudun hijira daga waɗansu ƙasashen duniya su shiga Amerika, Donald Trump ya tsaya. Ya ɗibi ma waɗanda suna cikin yin takardun zama, wato ba ƙarin takardun su ba, ya tattara su ya ɗiba ya zubar da su a mai da su ƙasashen su. Wato in dai ƙasan su ba za ta ciyar da su ba, kan su zo ƙasan Amerika su samu abinci su ci. Wannan yana daga cikin dokokin da duniya suka ce ba a yaƙi da yunwa, wato ba ɗaukar yunwa kamar makami na yaƙan mutane. Donald Trump ya ba da kuɗaɗe ya zuba cewa a yi danga tsakanin shi da Mexico.
To baka ga cewar kamar Amurka ta tuntsure ko kuma tattalin arzikinta ya yi ƙasa, shine take neman kanta da kyar, kuma shi ne wancan ɗin ya gaji waɗansu matsaloli daga gwamnatin Democrat na su na wanda yake ana ganin cewar hakan ya kai tattalin arzikin ƙasar Amurka ƙasa sosai, shi yasa duk yake ta irin wani abubuwa domin samun kuɗaɗen shiga, domin yadda za a yi Amurka ta dawo da martabanta, musamman ta ɓangaren tattalin arziki ba.
Yanzu koran masu gudun hijira ba wani abin da zai ƙara Amerika gaskiya, banda ya ƙara musu ma'aikatan da ake ɗaukan su, Amerikawa suke ɗaukan suna musu aiki a banza, ba su biyan su kamar yadda tsarin Amerika, kamar yadda tsarin Amerika ya tsara cewa in mutum maka aiki ga yadda za ka biya shi wani irin aiki.
ba sa biyan su haƙƙin su.
Kaka na farko kenan. Na biyu kuma, da yin wannan, wato da koransu da rashin koransu, Amerika a gaskiya tana da wani tsibirin kuɗi da suke ajiyewa na ciyar da irin waɗannan mutane.
Wato da aihuwar kare da barinsa dai uwar uwarsu ɗaya.
Yawa, uwansu ɗaya, uwansu ɗaya. Wannan kuɗin da inda shi mai so abin nan ne, ai shi janye wannan kuɗi ya zuba shi ta wani ɓangare da zai iya bunƙasa tattalin arzikin Amerika ko, domin waɗannan yunwa yunwa za su koma ƙasashen su. Amma ba shi ya rage wannan kuɗin tana ajiye, amma su wannan suke ci da wannan, suke cin wannan kuɗi, ka kore su ka mai da su ƙasashen su.
To yanzu mu dawo mu dawo ta ɓangaren Palestine da kuma ɓangaren shi Netanyahu.
A ƙarshe waje ci
Donald Trump, kaga wani martaba da yake da shi a majalisar dokoki na ƙasar Bani Yahudu, wato ɓangaren Netanyahu. Idan Netanyahu yanzu sun amince da wani abubuwa, ba zai samu tirjiya daga ɓangaren su waɗanda ba su da masu aƙidar cewar ba sa buƙatar zaman lafiya, sai dai a murƙushe su waɗannan Falastinawan, in ya so Masu ra'ayin riƙau kenan ko? Yawa, ya kake gani idan dama su suka mara wa jam'iyyarsa baya har ya samu ya zama prime minister, yanzu suka janye?
Wato a gaskiya in dai ka ga har an yadda ma shugaban ƙasa ya zo ya yi magana a wannan majalisa ne ba, majalisar dokoki ne, shi ake kira Knesset, shi ake kiranta Knesset. Wato abu ne, wato su wakilan da suke nan su ne suke bincika su ga cewa wannan ra'ayin su je daidai da mu, kuma zai iya samo muna mafita dangane da wani premier minister da yake fitina su kamar Netanyahu. To kaga ba ikon Netanyahu shi kaɗai ba ne zai iya kawo waɗannan har a zo da wannan. Yana baiwa Allah tana lissafa maka shugabannin ƙasashen Amerika ba su fi guda huɗu ba.
Guda huɗu.
Da suka fice A wannan majalisar.
a wannan majalisar.
To kaga zaɓen su ake yi, kuma yana nan kamar wato wani dabara ne na nuna mishi cewa ka zo ka nuna muna gaskiya abin da ka so nan in je iya taimaka muna a kowane lokaci.
Netanyahu, darajar demokrasi na shi, demokradiyyar shi za ta iya zai yi gwaɓi, ko kuma jam'iyyar za ta iya faɗuwa a ƙasar Bani Yahudu?
Eh, a gaskiya kam ne dai aka bi yanda ake bin Netanyahu daga somi yaƙin nan na Gaza, zai kasance jama'iyyarsa za ta iya faɗuwa ƙwarai da gaske, za ta faɗu har ta koma a wani faɗuwan da ta taɓa yi aka share shi a premier minister.
To in ka kula, Netanyahu ba farko ba ne da ya tafi ya dawo.
Haka ne.
Kuma a yanzu dawon da ya yi ba don masu ra'ayin riƙau nan ba, wanda suke nuna wariyar launin fata ba, ba sun dawo ba, da bai zama prime minister ba.
Da ba zai iya ci ba, ba zai iya cin wannan zaɓe ba. Shi sa yanzu kai bincike sai ka ga cewa yawancin mutanen da suke Yahudawa da suke Isra'ila, ai da yawa aka ce za a je zaɓe Netanyahu ba zai iya ci ba. Domin waɗanda za su shaura, waɗanda sauran jama'iyyun da suka haɗu da shi daga baya je haɗa da waɗannan masu tsanani, masu jikau, Masu ra'ayin riƙau na har ya samu ya ci wannan zaɓe.
masu ra'ayin riƙau.
Yanzu su suke tura shi yi waɗannan al'amura. Waɗannan jama'iyyun da suka haɗu da shi akan cewa su sun fi son, da yawa daga cikin su suna son zaman lafiya da Palestina. Kaga kenan in dai aka koma yau aka ce za a yi zaɓe, dole ne ba su zaɓe shi ba su kam domin
Mu bar Netanyahu. Mahmud Abbas a matsayinsa na wanda aka yarda da shi, wanda yake shine a hukumance shugaban Falastinawa, ya kake gani kuma idan an raba ƙasar, an ba wa ƙasar 'yanci, zai iya zamantowa shugaban ƙasar? Za su dace da Hamas ko kuma ba su dace ba?
Mahmud Abbas yanzu ana ƙirgawa, wato zirin ƙarshe da aka yi zaɓe na ga kamar shekara 2009 ne.
Da tara.
Da takwas aka yi zaɓe. Tun daga nan ba sake zaɓe ba. Daga nan ne Hamas ta ci zaɓe a wannan ɓangare. Shi kan shi ya san cewa in aka Eh, aka ce wani za a zaɓe kan ba zai kai labari.
Ba zai kai labari ba.
Don da akwai su da yawa ai.
To ya kaman
Ko mutanen Hamas ne suna ta wannan ɓangare, wato kai dai da yake ba ƙasa ba ne mai zaman kanta, wato da akwai mutane masu tunani, masu ilimi za su iya tafiyar da waɗannan al'amuran ɗin. Wato ba a yi da su, watakila ra'ayinsu bai daidai da Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ko kuwa ra'ayinsu bai daidai da yadda Amerika take so ta tafiyar da waɗannan.
Mai fashin baki Imam ya yi wani bayani anda ya ce wannan ɓangaren Donald Trump ya ce dolen dolen Hamas su cire ɗamarar yaƙi, su ajiye bindigoginsu, su zauna tsirara. Za su iya yadda?
Wannan Donald daga cikin yarjejeniyar da ya saka, daga cikin ɗigon neman zaman lafiya, domin sai an zauna yarjejeniya kai tukuna za a iya yarda ko kuwa a ki a wani abin da akwai wannan.
A kwance ɗamara.
Akwai wannan ɗigon ɗin, ya kwance ɗamara, su kwashe makaman gaba ɗaya.
Kuma a ƙwace makaman
Duk waɗansu ɗan hanyoyin da za su ke ta ƙasa ƙasa suna bi, wanda Isra'ila ba ta iya lura da shi ba da komai da komai, duk za a bi a rusa. Wato su da kansu zo su nuna a rusa waɗannan gurare. Ka makamai ko su da kansu sun nuna.
An da suka binne makamansu.
Suka binne makamai su. In sun nuna ma an kama, za ta bi su yana suka samu. Za su kai ƙara wata su ce Qatar ne ta ba su ko Kuwait ne ta ba ko Iran ne ta ba su.
Dama abin da suke nema kenan.
Kaga zai jawo waɗansu shari'a, waɗansu irin bincike.
Bai kamata a fito da irin waɗannan abubuwa ba, domin in za in aka burkudo abin bai zai kyau ba.
Waɗannan abubuwan ke sa Ba zai kyau ba.
Kuma zama lafiya bai zai
Za a samu su Misira suna ciki.
Za a samu
Qatar suna ciki, su Iran suna
kuma su ne shugabannin kaddamar da zaman lafiya.
Su ne shugabannin kaddamar da, wato ina so nuna muku duk waɗannan al'amura zai sa wannan abin ba zai yiwu ba.
Me ya kamata Donald Trump ya yi a wannan a daidai wannan wajen?
Donald Trump ba zai iya ci, kaga yadda yake ce, ya ce in kuka yarda da waɗansu al'amura, kamar sako waɗannan mutane, za a kuma za a ba ku dama abinci su shigo, kuma mu mun ɗauki alkawari za mu gina muku ƙasar ku da komai da komai.
Za mu gina muku ƙasan ku da abubuwa da yawa da ya ɗauka kan wannan. Amma akan janye musu makamai da kwance musu ɗamaran mayaka a jikinsu, ai bai wani Eh, da kamar bai musu wani alkawari ba.
Da kamar wuya ko?
SK ya ce musu in kuka bari aka kwashe wannan, tun da zaman lafiyan ku ya tabbata, zan iya ba ku makamai. To o ma to an haka faɗi haka, watakila za a iya a tuna wani abu. Duk wannan bai faɗa ba. A tuɓe su su zama ƙasa kamar su Qatar, kamar su Kuwait,
ba su da wani katabus. Zai wahala ko?
Zai wahala.
To magana na ko nake so jama'a, wato kai wa jama'a su fahimta shine, idan har hakan ya faru, ina makoman ita ƙasar Falastinawa, kamar yadda su ƙasar Qatar, Misra da Erdogan suke ƙoƙari na ganin cewa suwa ya kamata, wani sojoji ya kamata a sa a wannan ɓangare na Falastinu domin su kare wannan ƙasar, kuma ya za a yi a bata 'yancin kan nata, ya za a gudanar da zaɓe, suwa su ba da kuɗaɗe, su wane ne ya kamata a ce sun zuba idanu domin ganin cewa sun cimma burin, an cimma buri na wanda yadda zama lafiyan zai inganta a wannan shashi.
Duk waɗannan al'amuran yana daga cikin igo-igo shirye shi da ya yi, yana daga cikin cewa ya san yadda za a yi a saka wata gwamnati ba na Palestinawa ba, wato gwamnatin da shi kan shi Donald Trump yake ce shi zai shugabanci wannan gwamnatin Da komai da komai.
ne. Shi da kansa.
Na farko kenan. Bayan wannan gwamnati yake ce da Donald Trump, wannan Macron ma ya yi wannan alƙawari, yake ce za a kawo sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda su za su zo su kare, su tabbatar da cewa lallai ko Yahudawa sun fita musu ƙasa. Na farko kenan. Na biyu kuma su zo su bincika, suna lura cewa lallai ko su Hamas nan ai ba wai waɗansu mutane ne na daban ba, Palestinawa ne ba, sai dai su tube rigar su ba shikenan ba. Yawa aka ce ba za a sake sa su a cikin wani sungulla kuma wani sungullan siyasa da zaɓe ba, babu ƙungiyar Hamas a cikin wani al'amari. Ba sa
To kaga Hamas, kaga Palestinawa su yadda?
Ba magana abu ne mai sauƙi. Abu ne mai sauƙi. Ni aka ce mini ba a son ku da ku je ku tsaya zaɓe da sunan SDF, ba shin canja ba.
Ka koma wani jam'iyya.
Shin canja ma'awa SDF din man ɗauke ta canja mata suna.
Kawai a canza mata suna.
Canza mata suna. To kaga Hamas ƙungiya ne. Sai su Su ɗauki wani suna men mutane.
Za ta iya canza wani suna. Kuma
na kuma su ne masu tafiyar da wannan.
Kuma su suka fi yawa.
Su suka fi yawa. Su suke cin zaɓe.
Kuma su ci zaɓe.
Eh, su suke cin zaɓe, amma muna bas inda yake nan ba zai iya da su ba. Ai ya je zaɓe su da yawa da su a
Abin dai akwai abin akwai wani kulli wanda yake warware shi, akwai matsala ko?
Akwai matsala ƙwarai da gaske, domin shi sa irin abubuwa ga da shi Isra'ila shi su ce Netanyahu kam shi ce ba bai yadda ba. Domin shi a nashi tunani shi dai a bi su da yaƙi da makamai a kan a Murƙushe su, shi ne kaɗai.
A murƙushe su kawai.
Bai yiwuwa duniyan nan gaba ɗaya ba taɓa yin haka ba.
To yanzu idan A waɗannan su mutanen Falastina ko kuma Hamas, kana ganin daga suke samun shawarwari bayan ƙasar Qatar da Misira da kuma Erdogan, a ina suke samun shawarwari?
Ba taɓa yin haka. Babban ƙasan da aka fi tsoro, aka fi tuna cewa ita ne ma kaman wato ta zama da Hamas kaman hannunta mayakanta ta wannan ɓangare, wato Iran.
A Iran aka fi nunawa wannan alhakin.
Iran aka ɗora ma Duk zagayen da ake yin nan, in dai ba shirya da Iran ba, wannan manufar su shida Netanyahu ma ya shina, in dai ba a shirya da Iran ba, wataƙila shi Erdogan, su biyun nan ne za su kasance masu taurin kai akan wannan al'amari. Iran kuma da kamar wuya ka je yarjejeniya da ita kashina tsawon shekaru 20 ne fiye da haka suke kan takunkumi, ba a saya da sayar da su, ba a sayan kayan fetur su, ba a su saya.
An mai su saniya ware.
Mai da su saniya ware. To kaga daga ka taba su tak, wannan za su fara cikin ka zare, ka zare wannan. To da kuma Donald Trump ba zai yarda ba, domin ba shi yayi wannan ba. Kuma inda yake nan, kamar daga ya faɗa yake shi yana neman kuɗi ne. Ai ba ta hanyar yan gudun hijira da kuma da suka shigo suna ɗan aiki ana ba su ɗan sale, ba ta nan ake samun kuɗi ba. Ya san abin da ya durƙusar, ya san abin da ya durƙusar da tattalin arziki a Amerika, ƙasar China ne.
Su suka durƙusar da su.
Su suka durƙusar da su.
Saboda haka kada wuce fishin.
Kan ya damu kan shi, yaƙin shi da China ne, ya je yaƙi da China kawai. Eh, domin duk yawancin kamfani da suke yin waɗansu abubuwa a Amerika suna cire wannan kamfani su mayar da shi ƙasar China, za su yi shi da araha, su dawo su sayar a nan da araha, amma kuma su ci riba mai yawa fiye da in sun yi shi a ƙasar Amerika su sayar da shi da tsada, Kuma ba su sayar da yawa ba, ki ce daga samu kashi 100 na sauro ko na kuda, gara ka samu kashi 10 na giwa. Ya fi girma. Yawa,
To ba da la babban ya. Sannan yanzu a Prime Minister ƙasar Spain ya ce shi kan ba zai yadda, zai sai ya bi dare, ya bi ya bi rana domin ya ji ya ga cewa an kama Netanyahu. Ba mu ji a wannan rahoton da za mu saurara daga wajen Imam. Bismillah.
Prime Minister ƙasar Spain, wato Pedro Sanchez, ya ce duk da tsagaita wuta da sulhu da daidaito da aka samu tsakanin Gaza da Isra'ila da Falasɗinu, ya ce ba dalili ba ne wai duniya za ta kau da ido akan barna da wulaƙanci da kisan ƙare dangi da kisan kiyashi da ƙasar Isra'ila ta yi a yankin Gaza. Pedro Sanchez ya ce zai yi iyakan ƙoƙarin shi da sauran ƙasashen duniya don ganin an kama kuma an hukunta Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da shi da tsohon ministan tsaro na Isra'ila, wato Yoav Gallant, da sauran jami'an tsaro na ƙasar Isra'ila, manyan sojoji wanda suke da hannu a kisan ƙare dangi da aka yi a yankin Gaza. Pedro Sanchez ya ce yadda duniya ta yi iyakan ƙoƙarinta lokacin da aka yi kisan Yahudawa na Holocaust da aka yi a ɓangarori da dama, tun daga tsohuwar tarayyar Jamus zuwa Poland zuwa sauran ƙasashen Turai, har zuwa kisan ƙare dangi da aka yi a na Bosnia Herzegovina a Srebrenica, zuwa kisan ƙare dangi da aka yi a ƙasar Rwanda, a birnin Kigali, da aka kashe mutane sama da 800,000 a lokaci ɗaya. Ya ce duk duniya ne ta haɗu ta yi wannan ƙoƙarin don ganin an hukunta wanda suke da laifukan yaƙi. Ya ce haka a ƙasan Falasɗinu duniya ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, shi zai iyakan ƙoƙarin shi, dole sai an hukunta Netanyahu. Kai ya ga yana buɗe ido yanzu yana waya da wasu shugabannin ƙasashen duniya ana cewa ya yi ƙoƙari tun da ya yarda an tsagaita wuta, an yi waye waye, wannan duk ba hujja ba ne. Kuma duk sanda ya sa ƙafa a ƙasar Spain sai an kama shi, hukumomin Spain za su gurfanar da shi a gaban kotu kafin su miƙa ma kotun duniya. Ku yi following, ku liking, ku yi sharing, musamman page ina na Facebook, Mamu Yusuf Bamalli, inda sauran update akan wannan za mu kawo muku. Kuma me na contribution din, me za ku ba da shawara akan kun kama Netanyahu, me za ku yi mai? Na gode.
Imamu kenan. Baballe ko Imamu Yusuf Baballe. To badala kaga ya kirgo ƙasashen anda aka yi kisan kiyashi, anda aka yi kisan ƙare dangi.
Duk suna kotu.
Duk kuma suna kotu duniya.
Yugoslavia.
Ya aka yi kuma Netanyahu kaga zai sha?
Da wato al'amarin Isra'ila da Majalisar Ɗinkin Duniya, ko kwance da wata ɓangare na duniya kamar da Amerika, yana ba mu mamaki. A kowane lokaci muka tashi muna bincike abubuwa da yawa, an tuhumi Isra'ila da waɗansu Da aikatawa laifuka da yawa an tuhumi
Da aikatawa. Na mugunta, na zalunci.
Kuma dukkan akan waɗannan Falastinawa a kowane lokaci. Ba ma Palestina, sun zo su ƙetarewa suna shiga Liban.
Lebanon.
Suna Lebanon, suna abin da suka ga dama. Isra'ila su kaɗai ne ƙasa a duniya da za su tashi da safe su ƙirƙiri ƙasa mai zaman kanta.
Kamar da suka yi wa Iran.
Ta jefa Ta jefa ma Iran, ta jefa Syria, ta jefa ma Yemen a kowane lokaci.
Kamar suka yi wa Syria.
A ƙarshen nan haka ta jefa ma Qatar.
Qatar.
A kowane lokaci. Kuma duniya duk ana zaune.
Duk ana gani.
Ana kallon ta. Shi saka je gani aka samu mutane kamar su Premier Minister Pedro Sanchez na Spain.
Na Spain.
Shi abin su gani kamar wani abin mamaki yake yi, kuma ba abin mamaki bane. Normal duk waɗansu ƙasashe irin dole ne su tsaya wannan bakan ɗin akan cewa duk inda Netanyahu yake su zo su gaya mishi wannan kullum kullum, ko da ba za su kama shi ba, su zo su gaya mishi wannan kullum kullum, duk inda yake su ce za su kama shi su kai shi kotun duniya. Domin har yanzu takardar kotun duniya da zai bi shi ya kai shi shari'a, har suke ce a ai shugaban shari'an kotun duniya yanzu yana da ɗan jini Larabawa, don Pakistani ne. Milan shi ne da Pakistani, amma asalin shi ɗan ƙasar Ingila ne, amma sunan shi ma daga kaji Pakistani ne. Babban lauya ne da ya yi a Ingila, na duniya, kowa ya san shi.
Na duniya.
Wato ba kowa ake sawa a wannan wajen ba, Bai da tausayi sam. Kuma doka, in dai kace za ka zartar da doka, haka za ka kasance. Wato kar ka kasance wanda kake so waɗansu su soka ko waɗansu su soke ka. Wannan ko baka faɗa ba, da ko da za su soka yayin da za ka doka je koma ta ɓangaren su, ko da za su ƙi ka kuma yayin da doka zai nuna musu cewa ba su ba ne masu gaskiya.
Lokacin da shi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu zai sauka akan karagar mulki yau, ya kasance cewa bai da wata rigar kariya, ba zai zama masa hatsari ko cikas a rayuwarsa ta duniya ba?
To ai su kotun duniyan nan, inda suka ba da takardar tsaro, takardar kama, ko da kana nan da matsayinka na prime minister, za a iya kama ka, ba ruwansu.
Sammaci.
Akan haka su suke tafiya. Sai dai ko in ya kai da cewa aka sake zama, ka tura lauyoyin ka, aka sake zama, aka share wannan takardar. Ba su da wani wai domin kana shugaban kasa, ai sun sa ma Putin. Babu wani wai don kana shugaban kasa ko kana prime minister ba za a iya kama ka sai lokacin da ka sauka. A'a, duk lokacin da suka samu dama za a iya kama ka, za a kama ka.
Cafke mutum. To amma irin wannan sun miƙa wa shugaban ƙasa Ina zuwa, sun miƙa wa shugaban ƙasar Sudan ta Arewa Bashir.
Wannan matsayin da kake
Bai tasiri ba.
Bai tasiri ba, amma an so a kama shi a Fudusi, wani tafiyan da ya yi aka kama shi a Fudusi, wanda shugaban kasan a Fudusi na ga Ramaphosa nan da shi ba zai kama shi ba, abin da ya kawo shi na daban. An je taron din na kwana 3, amma kwana ɗaya ya yi, aka tattare shi, aka sa shi a jirgin sama Ya dawo.
Aka tattare shi ya dawo. ya dawo. To yanzu baya mulki, amma kuma gashi ba kama ba da an ɗauke shi.
Sun fi son su kama shi a lokacin da yake mulki, domin a lokacin da akwai abubuwa da za a iya tambayar shi, zai iya yi bayani a
Yanzu ya sha kenan?
A ganin ba su kama shi ba har yanzu, watakila ya je tura lauyoyin shi wane ne, wane ne.
Menene amfanin kotun in dai ta duniyan, in dai ba za ta zo ta ɗauki mutum a ƙasarsa ba?
A domin kowane ƙasa yana da wani kariya wanda suka zaɓar mata su da kansu, suke ce in ka ji sun ce ƙasa mai zaman kanta, wato kenan yana da wani doka da dole ne ba wanda zai iya shiga wannan ƙasar shaida izinin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Majalisar ba za ta iya yadda ta ce a je a damƙo mutum ba?
Da kamar wuya Majalisar Ɗinkin Duniya wato za ta taka dokanta da ta zantar, domin kowace ƙasa tana da dokanta. Sama da waɗannan dokokin ɗin, da akwai doka kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda kai ka yadda.
Ƙasa mai zaman kanta.
Ƙasa, Kanta kuma ɗora mata wata doka kuma a kanta.
Mai zaman kanta. wanda suka shiga To yanzu kai kana ga a ƙasashen da suka shiga, suka miƙa kai, suka rantaba hannu, aka buga musu hatimi na cewa su an yarda su zama a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, an yarda su zauna su zama a ƙarƙashin waɗannan kotuna da suke kan masu laifi a duniya ko manyan masu ta'annaci. Ba ga cewar idan mutum riga ya rantaba hannu, dole dole a yarda, dole kuma ya bi wannan dokokin ba?
Shi sai in ka zo ka ce za ka rantaba, za ka zama mamban Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan ake fara baka ci je kai kamar wata 3 ka karanta. In ka yadda da duk waɗannan abubuwa, ka yadda masu shari'a na ƙasar waɗanda suka san doka a ƙasar In ka kira kuma ka kira na duniya to su taimaka ma ƙasar ka, saboda ka karanta wannan abin da kyau kafin ka yarda da shi.
Ka zauna da masu shari'a na ƙasarka waɗanda ka yarda da su na duniya.
In ka ce duk abin da na karanta nan na yarda, ka yi shi a takarda, ka yi sayi, ka kai Ka kai majalisar dokokin ƙasanka.
A buga maka hatimi. Su yadda.
Su zaɓar, su yadda, kuma su nasu dokan mai nuna cewa lalle kuwa dokanmu da muke da shi na ƙasar da ya makalu da dokan Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda wato in namu dokan ma ya tsantar da abu, Majalisar Ɗinkin Duniya dokan ta ya nuna cewa wannan abin da kuka zartar nan, mu Majalisar Ɗinkin Duniya dokanmu bai ce a zantar ba, ku rusa naku, ku bi namu.
To madalla.
Nan ka yarda.
To madalla, da ba mu je rahoton mu na ƙarshe, anda Hamas ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta samu waɗansu 'yan leƙen cikin gida wanda yake 'ya'yan Hamas ne, su ne suke kai mutanen Isra'ila ko sojojin Isra'ila zuwa ko ina, a zo a buga maka gida, a kashe ka, a kashe yaranka, a kashe wanda yake ba a saba gani a duniya ba. Yanzu kuma bayan wannan abin sun zakulo su, sun zo sun saka su a gaba, sun musu, sun kashe su gabaki ɗaya. Ba mu ja wajen Imamu.
Wato ƙungiyar gwagwarmaya na Falasɗinu ko na Gaza, wato Hamas, sun kashe mutane 37 'yan leƙen asiri wanda suka taimaka ma Isra'ila lokacin da ake yaƙi. Wato ku zo ku ji cin amana. A lokacin da ake gwabza yaƙi tsakanin Ƙungiyan da ƙasar Isra'ila, sai Isra'ila ta ɗauki hayan wasu Falasɗinawa 'yan Gaza, ta ba su makamai, ta koya musu harbi. Su ne ake sawa suke bi gida-gida inda sojojin gwagwarmayan Gaza suke, a kashe iyalansu, suke ba da asirin gidajensu inda za a sako musu bama-bamai ta sama a kashe mutane. Su ne in aka kawo abinci na agaji na mutanen Gaza, Isra'ila take sa su hau motoci su faffasa kayan abincin kada mutane su samu. Su ne wa'inda ake sawa suke harba mutane, sun zama snipers kawai haka kurin. Mutane in sun zo gita ko wani wuri su harba mutane, Isra'ila tana biyan su. To tun da aka ba da aka ayyana batun tsagaita wuta, sai dakarun gwagwarmaya na Gazan suka dinga bi suna neman su, aka tattaro mutum 37. Kawai shugabannin suka ce kawai a kashe su kawai a take a nan, saboda maciya amanan ƙasa ne, ba su da bambanci da informers namu na nan Najeriya, duk mutane ɗaya ne. Kuma wallahi ni dai na ma ji daɗi. Saboda mene? Saboda irin ta'annati da ta'asa, taimaka ma Isra'ila a kashe mutane, abun ban takaici da ban mamaki. Akwai wani da muka samu bayanan shi, an ce wannan ɗaya daga cikinsu ɗin kusan dangin shi gaba ɗaya Isra'ila ta kashe su, amma shi ne kuma Isra'ila ke biya yake haɗa kai ake kashe kuma sauran al'umma. Eh, irin wannan rayuwan. So sun yi executing ɗinsu, sun kashe su wallahi gaba ɗaya. A yanzu haka ana searching, ana neman wasu kuma, su ma dukkan sun an kama su kashe su za a yi. Ku following, ku like, ku sharing, musamman page ina na Facebook, Mamu Yusuf Bamalli. Za mu ci gaba da kawo muku bayani duk wani update da ke tafiya a kai. Kuma ƙasashen duniya na ga sun yi reacting a kai, wai me yasa za a kashe mutanen? Ta yaya za a yi ba za a kashe wanda ya ci amanan ƙasa ba? A ya zama wajibi a addinin Islama ma kashe shi ake yi. Shine gaskiyar magana kawai. Na gode.
Madalla Maballi, mun gode ko. Ya kaga wannan tsarin bai yi tsauri ba na kashe wa'annan mutane a yayi?
Ba mamaki, duk wani wajen da ake yaki ana samun irin mutane haka. An samu a yaƙin kwana 12 da aka yi da Iran a lokacin da an samu bayan wannan yaƙin da Iran sun kashe mutane sama da 100 da wani abu.
Da Iran? Wayanda suke yan leƙen asiri.
Yan leƙen asiri. Duk irin waɗannan abubuwa, duk ƙasan da take yaƙi tsakaninta ko yaya ana samun irin wannan mutanen. Ba za ku iya sani gidan dangi na ba in dai ba wanda ya sani ba.
Da ɗan gari akan ci gari kenan ko?
Da ɗan gari akan ci gari.
Kamar da
Ba wanda ya sani ba kam, ya za ku sani? Satellite kuwa ne je na wuce wannan gidan Ali ne? Ya za ku ga babu da ko mutane masu wannan aiki, mummunan aiki ne.
Marasa kishi.
Marasa imani, Kishin ƙasarsu.
Marasa imani.
Eh, waɗannan kaga kuma Palestinian ne na asali, yake ce maka wani dangin shi gaba ɗaya ma an kashe.
An kashe, amma kuma yana Kuma
Duk yana bayan wannan al'amari. Eh, to kaga duk yana bayan wannan al'amari. Sai kaga cewa daga waɗanda aka kashe a dangin shi, waɗanda aka kama masu suna shan fursuna a ƙasar Isra'ila.
Irin wani abubuwa.
Kuma duk yana daga cikin masu ba da labaru saboda a zo a kama na kamawa. Da wani sa'in za ka iya ba da labari akan Ali, ka ce a ce gidan shi a kama shi, a yi wane ne daga shi, bincike a kan shi, ya ba da labarin wani, shi ma bincike a kan shi, har a zo a kama ma dangin ka su ma duka tafi da su.
Wannan rashin yawa.
Eh, Dole je isa haka, dole je isa haka, domin wanda ya ga kama ni da ni da waɗansu da na so mu magana, zai iya zuwa har kan dangin ka, zai iya in ya zo kanka kam za su kare ka domin kana musu aiki, za su kare ka domin kana musu aiki.
To yanzu ba sun basu a ruwa ba?
Kuma a ƙarshen irin wannan aikin, in suka ga abin ya kai makura, su da suka sa ƙwallo su suke fara kashe ka.
Yanzu suka ce aikin ka ƙare.
Aikin ka ya kare.
Wani ma ana ajiye su shekaru 30, 40, ana ba su kuɗi suna ci, ana ba su wajen zama.
komai da Komai da komai.
Su zo sun nan kasan su yi aiki, su wancan kasan su yi aiki, sai suna ba a ƙarshe kuma sai
ƙarshe an kashe su. Bal za irin man da gasin nan, ƙasashe ma masu zaman kansu ma ana samun yin wannan mutuwa, suka samu mutum ko a hotel ko a gidan shi ya mutu kawai haka.
Kamar ma yadda ake yanzu a ƙasashen Hausa ko na Najeriya.
To a Najeriya ma shi kake gani.
Ka ga mutum haka kawai, kaga an zo an kashe mutum.
An kashe mutum, a kashe dangin shi kaf. Shi ake ce maka kyautatawa.
Su ne informer ko?
Eh, kyautatawa da kake gani yana kare ka, yana kare danginka.
Wallahi yana kare mutuncin ka kowane lokaci. Shi sa duk abin da kake da shi, wato makwabtan kan nan masu yunwa, masu ka dosa ba su. Baka san irin kariyar da sunan suna yi duk wannan al'amari, za ka ga cewa daga cikin waɗanda za a samu wannan da zai zo cika Garban nan.
Babu faɗa musu gaskiya.
A gaskiya Ba zan yarda a taru a je a kashe shi ba, ko a taru a je a kashe shi.
kar ka zo yau.
Domin ɗan dala 100 da kake bashi.
Kirki.
Kirki.
Imani.
Imani.
Ka yi,
ka yi, ka bayar.
Kar ka ce wannan ba musulmi ba ne. Wannan ba musulmi ba ne, wannan a'a. Ba ruwan ka san mai taimakon ka ba ko?
Eh. Sai ka ga daga cikin anna ne ma fa ɗebo wo a zo, wannan ba gidan wani ba ne.
Zo su ce ba su yadda ba.
Gaskiya ni ban yadda ba.
Alhajin nan ba za ta ba.
Eh.
To ya kamata.
Aka tambaye su me yasa, o'o, ba su gaya maka
ba. Ba su faɗa maka ba. So kana musu amfani.
Matsayi, eh, kake gani. To kaga kyautata wannan ya.
To Alhaji Aida Nasha, mun zo ƙarshen wannan shiri din. Ya ka san yau nan kana azumi ko?
Ya gaskiya.
Yawa.
Ka tsaya da abin da wani sa'in ne in dai aka samu a shiri da kai da masu fashin baki da sauransu, wato shiri ɗaya na tafiya ne kuma ba ka so ya ƙare. Ka san kai ma kowa na amfani da waɗannan irin fashin baki ɗin saboda shi ma ƙarfafa nashi bincike a kowane lokaci da taimaka musu, kamar da su ma yanzu zuwa da muke faɗa su ma suna ji, suna ɗauka, suna amfani da waɗansu abubuwa A kowane lokaci.
suna ji duk suna labari.
To kaga haka abin yake, shi kaga cewa shiri na tafiya sosai sosai, wallahi babu wani matsala, sai haka ma lokaci yake tafiya wallahi.
Wani shawara zaka ba wa al'ummar duniya?
Sai a gaskiya tun da dai mun kare da irin masu leƙen asirin nan.
Yawa.
Yawa, gara dai.
Ba aiki ba ne.
Ba aiki ba ne.
Su daina.
Matasan wallahi su san cewa Kar da kwaɗayi ya kai su.
kar kwaɗayi ya kai su. Ya baro.
Duk wani matsayin da kake gani cewa ni yunwan nan, ya ce ka haƙura ka gode ma Allah, domin za ka fice wannan matsayi.
Dole.
Za ka fice wannan matsayi.
Kuma rabonka shi za ka samu a duniya.
Rabonka kam Mutu shi ka ci rabonka.
shi za ka ci.
Je ɗan jirkinta. Ko ko je iya zuwa da sauri. Ko je iya jirkiri ya zo, je ya zo za ka ci. Rabonka da Allah ya rubuta ka za ka ci.
Ba za ka tafi lahira ba sai ka ci.
Ba yau shi ka ci wallahi. Ko kofin ruwa ɗaya ne baka sha ba, Allah ya alkawari shi, shi ka shanye shi kafin ka. Da kamar wuya a Wannan ɓangaren matasa kenan masu ƙoƙari da kansu, kuma ɓangaren masu kuɗi.
Kar kwaɗayi ya kai mutane.
Masu kuɗi a Su kyautatawa.
su kyautata.
A gaskiya su kyautatawa. Kar su dole kar irin ƙwaran nan suna aji. Kuɗi kam dai ka san Allah ne baka kuɗi. Wallahi duk lokacin da Allah ga dama zai kare da wannan kuɗi.
In ya ga dama, domin shi domin ajiya gaba.
cewa, Kar ka tuna cewa ɗan jaka 2 da kake ba ma a international shi ne zai sa kuɗin ya ƙare. Wallahi ba wani ba ne baka wannan kuɗin, Allah ne. Abin da Allah baka lokacin da ya ga, kar ka hana ma kowa. In Allah ya ga dama shi kuɗi ya ƙare a kan shi tura gobara ma ta ƙone a rana ɗaya.
To Allah ya sauka ko?
To Allah ya sauka kawai.
To madalla masu kallon sauran, mun zo ƙarshen wannan shiri na wannan rana, anda muka tattauna da babban yaya Alhaji Adanash mai fashin baki, kuma kun ji irin abubuwan da suke faruwa musamman a Gabas ta Tsakiya. Insha Allah shirinmu na gaba za mu sake bincike, za mu ɗauko muku irin abin da yake gudana. Za ku dinga bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na bkmhausa.com. In kuka neme mu a wannan ɓangaren za ku same mu, sannan kuma za ku iya samu mu a Bakandamiya TV Hasken Al'umma a ɓangaren mu na Facebook, YouTube da kuma Instagram da TikTok in Allah ya so ya yarda. Da wannan ne ni Muhammad Awal Garba nake yi muku fata alkhairi da fatan cewa sai kuma mu haɗu a wani sabon shirin idan mai duka ya ba mu ayar rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Kabilar Hausa, kabila ce mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin